Insha Allah mutane za su amfana. Na'am. Akrim bi qaumin akramul qur'ana wahabu lahu al-arwaha wal abdana qaumun qad ikhtara al-ilahu qulubahum litasira min garas al-huda bustana زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوأت مسكا يفيض بيانا رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم لتكون نورا في الظلام فكان سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. أما بعد، za mu ci gaba da darasinmu na tajwidi. Malam zai ba mu ta'arifi na tajwidi, ko ma ka ce wato introduction, shimfiɗa. Cikin wannan shimfiɗa za ka fahimci abubuwa da yawa, isti'aza da sauransu. To za mu yi mabadi'u ilmi tajwid. Ma huwa tajwidu lughatan wa silahan? Na yi shi sigar tambaya da ansa saboda 'yan musabaka, 'yan makaranta. Me ake kira tajwidi ga yaren Larabci da kuma bayanin malamai? At-tajwidu lughatan, tajwidi ga yaren Larabci, huwa al-ihkam wal itqan, shine kyautatawa da kuma tsarewa. Akwai wani littafi da ake cewa al-itqanu fi ulumil Qur'an, wato tsarewa cikin ilmin muka na Alqur'ani. To wannan ihkam kyautata abu, an gane kun? Ko cikin ilimin fiqh suna cewa ma ihkamil gusuli wa qillatul ma'i, da karamta ruwa in mutum zai wanka a ce amma ma ihkamil gusuli, tare da kyautata wankan. Kada ce ya karamta ruwa ya zama ba sa ba a kyautata abin ba. To shine al-ihkam wal itqan ga luga. Wasu na cewa huwa tahsin, shine kyautatawa, har yanzu dai tajwidin ne. Wasu na cewa huwa al-ityanu bil jayyid, shine zuwa da abu mai kyau. To taƙaice huwa al-ihkam wal itqan, shine kyautatawa da kuma tsarewa. Wastilahan, amma istilahi na maluman tajwidi, bayanin malamai, sai ka ce wastilahan, amma ga bayani inda ulama'i hadhal fan, gun malamai na wannan fanni, huwa ikhraju kulli harfin, tajwidi shine fitar da kowane harafi min makhriji, daga mafitarsa, ma yata'ihi haqqahu, tare da bashi haƙƙinsa, wa mustahiqqahu, da abin da ya cancance shi. Zaka zo ka san menene haƙƙin harafi, menene abin da ya cancanci harafi. Ma haqqul harf, menene haƙƙin harafi? Wa haqqul harf, abin da haƙƙin harafi, as-sifatuhu dhatiyya, siffofinsa na zati, na ainihin karan, na shi karan kai ne shi harafin. Akwai siffofin da ba za a faɗi harafi ba dole sai da su, ka gani? To sifatuhu dhatiyya, siffofinsa na zati, allazimatu, wa'anda ɗan fari gare shi, kamar fatar jikinka, yadda fatar jikinmu take ga jikinmu, to haka akwai siffofin da haka nan ga harafi, bai taɓa yiwuwa a faɗi harafin ba tare da su ba. To as-sifatu dhatiyatu allati la tufariqu da'iman, sifofinsa na zati wanda ba su rabuwa da harafi kowane lokaci. Kal isti'la, kamar isti'la'i, wato ɗaukaka baki wajen karatu. Yanzu in zaka ce to, kaga zaka ce to, so, do, zaka ɗaga bakinka ya sama, shi yake ce mai isti'la. Wal istifal, da opposite, wato kishiyarta istifal, wato siririntawa, ko ka ce sassata baki yayi ƙasa. Kaga zaka ce misali la, ma, na, wa. To in zaka duk harafin da yake mustafil, wanda ake wato sassata baki ƙasa, za a ga ba a kaurara shi. To ma mustahiqul harf, menene ya cancanci harafi? An ce wa mustahiqahu ko? To wa mustahiqu, abin da ya cancanci harafi, as-sifatul aradiyatu, siffofinsa masu gittowa, masu bijirowa, annashi'atu, wayanda suka kagu, an sifatin zatiya, daga siffofi na zati. Su siffofin da masu gittowa an kaga su ne ga wayancan manyan siffofi na istila'i da istifal. Sai ya kawo misali katabkhim, kamar kaurara harafi in ana karanta shi a ce ba ko sa, to kamar kaurarawa wa tarqiq da kuma siririntawa. Fa inna tabkhima, ya ce kaga shi tabkhimi, lalle shi tabkhimi nashi'un anil istila, ya kagu ne daga istila'i. Istila'i ita ce babba sifa, amma karamar sifa tashi at-tabkhim. Wa tarqiq, shi kuma tarqiqi siririntawa, nashi'un anil istifal, shi kuma ya kagu ne daga al-istifal, wato sassata baki ƙasa wajen waɗin harafi. An gane ku? To kowannen su yana da nashi ka'ida, wancan ga inda ya kago, wancan ga inda ya faru. Kale da wakale idgam, kuma kamar idgami, shi ma sifa ce ga nunu sakina, wani wuri ayi mata idgami, wal izhar, da izhari, wani wuri ayi mata izhari, shi ma sifa ce mai gittowa. Wa gairi zalika, da wani wannan. Qala al-allamatu ibn al-jazari rahimahullahu ta'ala, al-allamatu babban malami, ya kace mutum allama to ya kai koli ga ilimi. Babban malami Ibn al-Jazari, wanda ake kira Ibn al-Jazari, Sunan shi Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Kaga bai da wahalar rikewa. Shi Muhammad, baba ne Muhammad, kaka ne Muhammad. Rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala ya masa rahama, sai ka ce qala, ya ce. Kaga zaka fara daga al-allamatu ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala qala. Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu, man lam yujawwid al-qur'ana athimu. Da yake akwai riwaya da take karanta Qur'ana, to shi yasa nan ga waƙa yayi amfani da shi. Li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala, wa huwa aidan hilyatu tilawati wa zinatu al-ada'i wal qira'ati, wa huwa ita'u al-hurufi haqqaha min sifatin laha wa mustahaqqaha. Imam al-Jazari ya ce wal akhdhu bit tajwidi, riƙo da ilimin tajwidi. Ina nuhin tajwidi practical, ba theory ba. Theory wannan ba dole ba ne, fardu kifaya ne, za mu zo gare shi can gaba. Amma practical, a yi practice ɗin hukunce-hukuncen tajwidi cikin Qur'ani dole ne. Duk wanda zai karanta Qur'ani dole ya karanta shi da tajwidi. To yana magana akan wannan ɓangare na tajwidi. Wal akhdhu bit tajwidi, kana iya cewa karanta Qur'ani da tajwidi hatmun dole ne, ko kuma riko da ilimin tajwidi hatmun dole ne, lazimun. Yace ba ma dole ba, ya wuce dole, lazimi ne. Abinda an lazim kamar fatar jikinka. Yanzu in aka ce a ɗebe fatar jikin mutum, kaga abu ne mai wahala. Sannan kamar cin abinci, kaga cin abinci lazimi ne. In mutum bai ci abinci ba, kaga sai ya mutu. To hatmun bayan ya ce dole ne, sai ya ce kai lazimun, lazimi ne, ya wuce dole ma. Man lam yujawwidil qur'ana, duk wanda bai kyautata karatun alqur'ani, kaga at-tajwid dama kyautatawa. Duk wanda bai kyautata karatun qur'ani athimun, mai laifi ne. Yana ɗaukan mai laifi, yana ɗaukan mai zunubi, yana ɗaukan mai sabo. Kalmar ithm tana zuwa da ma'anar sabo cikin Qur'ani, tana zuwa da ma'anar azaba, yalqa athama yudafu lahu al'azab. To kana cewa athimun mai sabo ne ko mai laifi ne. Li'annahu, domin shi alqur'ani, bihil ilahu anzala, lalurar waƙa ce, ai bihi anzalahul ilahu.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka ne, tabbas.
Bihi anzalahul ilahu. Da tajwidi Allah ya saukar da shi. Wa hakaza, to nan sai kai ribas, lalurar waƙa, wa hakaza, kuma kamar haka sai ka ce wasala ilaina, Qur'ani ya iso wurin mu, minhu, daga wajen Allah. Kaga za ka yi ribas ko?
Lalle muna cin musu wurin abin nan karatu.
Yawwa, to shine wurin Luga da sauran karatuttuka. To wa hakaza, Wa hakaza, kuma kamar haka, wasala ilaina minhu, ya iso wurinmu daga wajen Allah.
Zuwa ƙi. Wajen Allah.
Wahawa aidan, kana cewa wahawa. Wasu makaranta suna karanta daure ha'un su ce wahawa. Wahawa alladhi ansha'akum jannatin ma'rushat, madadin wa huwa. Wahawa aidan, kuma shi tajwidi hilyatu tilawati, kayan kawa ne na karatu. Kayan kawa. Kowa ya san muhimmancin su ko?
Na'am.
Wa ya ce kai ba ma kayan kawa ba, wa zinatul ada'i, ya ce kawa ce ta ba da karatu. Wal qira'ati, kuma kawa ce ta qira'a. Shi tajwidi lokaci guda kayan kawa ne na karatu, kuma kawa ce ta bayar da karatu, kuma kawa ce ta qira'a. Wa huwa ita'ul hurufi haqqa, kaga tarifin ya koma hituwa. Wa huwa ita'ul hurufi haqqa, kuma shi tajwidi shine ita'ul hurufi haqqa, baiwa harufa haƙoƙinsu. Kowane harafi a hidda shi tashar da yake hita. Ha, ha, kha. Saboda da an canja to kalmar larabci za a samu matsala. Min sifatin laha, na siffofinsu, wa mustahaqqaha, da kuma abin da ya cancance su. Kowane harafi yadda ka ga gina ta block yanzu ga gina gaba ai mata fenti ai abubuwa ba. To kowane harafi yana da akalla sifa biyar. Akwai harufa masu sifa shida shida. To kaga yanzu an yi gina, kamar ka ɗauka shine harafin, ya kai mai filista an samu wata sifa kenan, to zai kaga ya ƙara kyau. In aka sake yin fenti za ka ga ya ƙara kyau. In aka sake yin wata kwalliya, to haka harafi yake. In an sa mai duk siffofin to sai ya ba da ma'anar da ake buƙata. Ka gane? So da za mu cimma siffofin can gaba insha Allah, ko da ba cikin wannan handout ɗin ba. To bari mu cika da akasam wanda suna da alaka da wannan. To wannan baitocin a riƙe su da kyau, a san fassarar su, a haddace in ta kama. Za mu takaita. Kama ka samu tajwid. Tajwidi ya kasu kashi nawa? To tajwidi kashi biyu ne, kamar yadda muka ce theoretical da practical. At-tajwidu qisman, tajwidi ya kasu kashi biyu. Ka gane ko? Al-ilmiyyu wal amaliyyu. Al-ilmiyyu tajwidi a ilmance, theory kenan. Wal amaliyyu da tajwidi a aikace. Shi wannan tajwidi a aikace shine dole. In ka zo karanta Qur'ani dole ka yi shi, amma ilmance ba dole ka san Madda janta kaza aka yi mata ba ko kaza da sauransu. Ka gane? To shine al-ilmiyu, tajwidi a ilmance, wal amaliyu, da kuma tajwidi a aikace. Ma huwa tajwidu al-ilmiyu? Menene tajwidi a ilmance? Theory. Huwa dirasatu ahkami tajwidiyya wa fahmuha. Shikenan, shine koyo, dirasa, koyon hukunce hukuncin tajwidi, wa fahmuha, da kuma gane su. Ka gane wagga madda ce, wannan kaza ne, wannan kaza ne, shine theory. To ma ma'anar tajwidul amaliyu? Menene ma'anar, me yake nufi da tajwidi a aikace? Huwa tatbiqu ahkamin nazariyya, shine dabbaka hukunce hukuncin da aka karanta. Daga nazaru ne, ka karanci abu ka duba. Awil ilmiya, ko wanda aka sani, abin da baka karanta ba kawai gaya ma aka yi. A ce kai wuri kaza ga yadda ake karanta shi. Ka gane, ka ga faɗa ma ɗayan kai ka sani. Kamar jarida yanzu, wanda ya karanta jarida yau zai san labarai, ya karanta nazariyan. Shi ko wani faɗa mai ɗaya za a yi sai ya riƙe, ce ai an ce wani yayi kaza ko an ce wani yayi kaza. So shine nan tatbiki, shine sanyawa. Huwa tatbiqu ahkamin nazariya, shine sanya hukunce hukuncin da aka karanta, awil ilmiya, ko inda aka sani, fil qur'anil karim, a cikin alqur'ani mai girma. Saboda haka wanga shine practical. To tajwidi kala biyu ne, da theory da practical. Theory ba dole ba ne, amma practical dole ne. Duk wanda yake musulmi to dole zai karanta Qur'ani, makarancin Qur'ani to wajibi ne karanta Qur'ani tare da kiyaye hukunce-hukuncen tajwidi. Bari mu yi wannan, yana da alaka, sai mu tsaya nan. Ma hukumu, to me hukuncin ilimin tajwidi? Ka san wancan mun ce Ibn Jazari ya ba da ɓangare guda ne, practical. To al ilmu bihi, sanin ilimin tajwidi ilmanci kenan. At-tajwidul ilmiyu fardu kifayatin, farilla ce ta isuwa, ta isa, wani na isan ma wani. Yawwa, wal amalu bihi, amma karanta alqur'ani da tajwidi shine amalu bihi, aiki da shi, wato using da tajwidi a practice din cikin Qur'ani, fardu ainin, farilla ce ta dole, ala kulli qari'in, akan kowane makaranci, min muslimin wa muslimatin, na musulmi namiji da musulma ta mace. Mad dalilu ala hadha alqawl? Menene hujja akan wannan zance? Ad-dalilu ala hadha, dalili akan wannan, qauluhu ta'ala, faɗa sama daukin sarki da yake cewa warattilil qur'ana tartila. Aw zid alaihi kenan ko? Aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Allah ya ce annabi ya ƙara cikin ƙiyamun lailinsa, amma ka karanta alƙur'ani daki daki, bi ma'ana ka karanta shi ɗaya bayan ɗaya, ai tajwida, ai ka karanta shi tare da kiyaye hukunce-hukuncin tajwidi. Hadha wallahu a'lam wa ahkam wal ilmu indahu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan sai ka sa darasi na biyu. So insha Allah muka yi darasi 100 da mun gama.
Adalla.